7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 25 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na safiyar Alhamis ga kanin labaran duniya. A Najeriya, kamfanin mai na NNPC ya zargi waɗanda ya kira gurɓatattun dillalai da alhakin haddasa ƙarancin mai da ake fama da shi a faɗin ƙasar, inda ya ce yana da wadataccen mai. Ambaliyar ruwa a Kenya ya jefa ɗimbin 'yan yawon buɗe ido a yankin Masai cikin halin kakanikayi. Ministocin harkokin wajen Faransa da na Masar sun shiga wani sabon yunkuri haikan da zummar samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To ga labaran daki-daki. Kamfanin man NNPC ya ce yana da wadataccen man da za a kwashe sama da wata guda ana amfani da shi a cikin gida, yayin da ya zargi wasu gurɓatattun dillalai da jefa ƙasar cikin halin kunci. Yanzu haka farashin litar man ya haura naira 2,000 a wasu sassan Najeriya, yayin da ake samun dogayen layuka a manyan birane irin su Lagos da Abuja da Kano. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Kilani Muhammad akan wannan matsala, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Lalai na mai su ne suke da wannan matsala. Lokacin da akwai tallafi, suna ta samun kazamin kuɗi, kazamin riba. Tallafi da aka ba an bayar don talakawa ne, abun baya kaiwa gare su. To an wayi gari shugaban ƙasa Ahmed Tinubu sai ya cire. Kuma cirewan shine mafi alheri gare mu, saboda duk duniya ba inda ake sai da mai ƙasa da ₦2,000. An ba su dama da lasin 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 da aka ba su, su je su dinga shigo da mai su sayar. Wanda ya kawo nashi ya fi sauƙi, shine talakawa mutane za su je su saya. Suna da kuɗin amma sun ƙi yi. Suna jira ne gwamnati ta shigo da mai a basu. Suka ce gwamnati ta ƙara kuɗi. Ta ce a'a, ba za ta iya ƙara kuɗi ba saboda kayan masarufi, kayan abinci da komi da komi ya hau. Dr. Mele Kyari ce man nan akwai shi, kuma an ba su ba kayan suka ƙi sayarwa, wato holding kenan, wasu sun riƙe har mai ya zo ya kai wasu wajaje lita ya kai 2,000, ana sai da galon wajen 5,000 da wani abu.
Farfesa Kelani Muhammad kenan. Ƙungiyar kwadugo a Najeriya ta yi watsi da ƙarin albashi na kashi 25 da 35 da gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikata da ke kan tsarin albashi daban-daban. Tana mai buƙatar a tsarawa ma'aikatan albashin da zai biya buƙatunsu a cikin yanayi na halin kuncin rayuwa da ake ciki. Magatakardan ƙungiyar Chris Onyeka, wanda ya bayyana haka a wata sanarwa, ya ce wannan ƙarin da gwamnatin ƙasar ta yi ɓata lokaci ne kawai. Yana mai cewa hukumar shata hakoki da albashin ma'aikata na ƙasar ba ta da hurumin yin gaban kanta kan albashi. Mahukunta a jihar Lagos da ke Najeriya sun ce sun gano wasu ɗakunan wucin gadi har 86 a ƙarƙashin gadar rukunin gidajen nan na Dolphin Estate da ke yankin Ikoyi, waɗanda aka ce masu haya ciki suna biyan naira 250,000 a duk shekara. Kwamishinan muhalli na jihar Tokunbo Wahab, wanda ya bayyana haka ta kafar sada zumuntar X, ya ce tuni jami'ansa suka rushe waɗannan ɗakuna bayan sun tarwatsa masu haya a cikinsu. Kwamitin dattawa na ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, ECOWAS ko kuma CEDEAO, ya yi kira ga gwamnatocin mulkin sojin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar da sake nazari akan matakin ficewa daga ƙungiyar da suka ɗauka. Wannan na kunshe ne a wata sanarwa da kwamitin ya wallafa a shafin dandalin sada zumuntansa na X a wannan Laraba. A cikin sanarwar da ya fitar bayan wani taron yini biyu a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, shugaban kwamitin kuma tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana damuwa game da matakin da gwamnatocin waɗannan ƙasashe suka ɗauka. Burkina Faso da Mali sun fice ne daga wannan ƙungiya sakamakon gutsiri tsoma da ya biyo bayan kifar da jagororin demokradiyya a ƙasashensu. Ƙungiyar agaji da ke baiwa yara kariya Save the Children ta ce ƙawanyar da mayaƙan 'yan ta'adda suka yi wa garin Menaka a Mali ya ritsa da mutane kimanin 140,000, cikinsu har da ƙananan yara akalla 80,000. Aisha Jibrin na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun dai
Kofar da 'yan ta'addan suka yi wa garin na Menaka ya jefa dubban dubatar ƙananan yara cikin tashin hankali, inda suke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki da kuma barkewar cututtuka. Ƙawanyar 'yan ta'addan da suka shafe watanni 4 suna yi wa Menaka dai yi guda ne da ƙanshin mutuwar da mayaƙan suka fara yi wa birnin na Timbuktu tun daga watan Agustan shekarar bara ne dai, wanda har yanzu wasu janye ba, ko da yake lokaci zuwa lokaci akan shigar da kayayyakin agaji zuwa birnin. A halin yanzu dai ƙarancin muhimman kayayyakin masarufi da magunguna ya yi tsanani ga al'ummar Menaka, birnin da ke karɓar bakuncin 'yan gudun hijira akalla 33,600 waɗanda suka tsere har-haren ta'addanci a wasu sassan na ƙasar Mali. Jami'ar ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Save the Children sun tattara waɗannan bayanai bayan da suka samu damar shiga birnin na Menaka da zummar gudanar da bincike kan halin da jama'a ke ciki, amma kuma suka makale har tsawon makonni 3 kafin su tsallake rijiya da baya.
A gaida Aisha Jibril. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Radio France International. Kusan 'yan yawon buɗe ido watan 100 ne suka makale a gandun dabbobi na Masai a ƙasar Kenya biyo bayan mamakon ruwan sama da ya haifar da mummunan ambaliyar ruwa, inda hukumomin ƙasar suka ce adadin na iya haura haka kasancewar ba iya shiga wasu sansanoni da wasunsu suka yada zango. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Yankin Masai Mara da ya yi fice a duniya, wanda ke kudu maso yammacin Kenya, ya kasance wurin yawon buɗe idanu kuma gida ne ga namun daji da suka hada da zakuna, giwaye, karkanda, damisa, bauna, raƙumin dawa da dai sauransu. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasar ta ce an ceto mutane 61 daga wasu sansanonin da masu yawon buɗe idanu suka yada zango, amma ta ce fiye da rabin su an yi amfani ne da jiragen sama. Ministan lura da harkokin yawon buɗe idanu na ƙasar Alfred Mutua ya gargaɗi mahukuntan otal-otal da sansanonin da ke kusa da koguna da su gaggawar kwashe mutanensu. Umarnin nasa ya zo ne sa'o'i bayan da shugaban ƙasar William Ruto ya tura sojoji domin kwashe waɗanda ke zaune a yankunan da ke fama da ambaliyar ruwa. Ya zuwa yanzu mutane 179 da suka hada da yara 15 ne suka mutu tun daga watan Maris, kamar yadda bayanan hukumomin ƙasar suka nuna. Kimanin mutane 90 ne aka bayar da rahoton ɓacewarsu, lamarin da ya sa ake fargabar adadin na iya karuwa, yayin da wasu fiye da 195 suka rasa matsugunansu.
Gwamnatin Birtaniya ta aike da ayarin farko na 'yan ƙasar Rwanda zuwa gida waɗanda a baya suke samun mafaka a wajenta. Jigilar 'yan Rwanda da aka yi a ranar Litinin na zuwa ne a watan a ƙarƙashin shirin taimakawa waɗanda suka nemi komawa gida bisa raɗin kansu, inda za a riƙa biyan kowanne ɗan cirani da ya amince da shirin fan 3,000. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo na cewa mayaƙan ƙungiyar M23 sun karɓe iko da garin nan da ake harkar ma'adinai a wannan Laraba, watan Rubaya, wanda ke gabashin ƙasar da ke fama da rikici. Mazauna ƙauyukan yankin sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa 'yan tawayen sun kutsa tsakiyar garin ne bayan wani fada da suka gwabza da dakarun gwamnati da safiyar Talata. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ministan harkokin wajen Masar Sameh Shoukry da ya gana da takwaransa na Faransa kan yadda za a tsagaita wuta a zirin Gaza don kawo ƙarshen zubar da jinin Falastinu da Isra'ila ke yi. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Ziyarar da ministan harkokin wajen Faransa Stéphane Séjourné ya kai birnin Alkahira na zuwa ne bayan ganawar wakilan Amurka da Masar da kuma Qatar a farkon makon nan, inda Isra'ila ta gabatarwa ƙungiyar Hamas ta yin kulla yarjejeniyar tsagaita wutar kwanaki 40. Har zuwa lokacin naɗar wannan rahoto, mayaƙan na Hamas na nazari kan tayin yarjejeniyar wadda ta ƙunshi musayar fursunoni tsakaninsu da Isra'ila kusan watanni 7 bayan barkewar yaƙi a zirin Gaza. Shugaban Hamas, Suhail Alhindi, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa nan ba da jimawa ba za su bayyana matsayarsu kan wannan batu. Haka zalika mahukuntan Isra'ila sun shaidawa AFP cewa suna kan tattaunawa da kuma jiran amsoshin ko za su tura wakilansu zuwa birnin Alkahiran.
Hamas ta jinjina wa matakin yanke hulɗa da Colombia da Isra'ila, watan da Colombia ta yi da Isra'ila, tana mai bayyana shi a matsayin gagarumar nasara a gare ta. A ranar Laraba ce Colombia ta bayyana yanke duk wata dangantaka da Isra'ila sakamakon kisan take yi wa Falastinawa a zirin Gaza. A nata ɓangare Isra'ila ta cike matakin Colombia, inda ta bayyana shi a matsayin tukuici ga ayyukan ta'addanci. Dubban mutane ne suka yi tattaki a yayin bikin ranar ma'aikata a Faransa a jiya Laraba, Inda suka mika bukatun da suka hada da ƙarin albashi da kuma batun tsagaita wuta a Gaza, lamarin da ya janyo hatsaniya a wasu biranen. An samu nakasu a fitowar ma'aikatan a bikin wannan shekarar, inda idan aka kwatanta da na shekarar ta gabata, lokacin da kaso mafi yawa na ƙungiyar ya shiga rudani a game da batun sake fasalin fansho watan da shugaba Emmanuel Macron ya bijiro da shi. A wannan shekarar zanga-zangar na zuwa ne bayan da aka shafe watanni 7 ana gwamza fada a zirin Gaza, yayin da masu shiga tsakani ke ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International.